Yaƙin Isra'ila da Falastina fa ƙoƙarin sauya salo yake, domin yanzu haka kotun duniya ta yanke hukunci. Kamar yadda kowa ya sani ne, a ƙasar Afirka ta Kudu ta kai ƙasar Isra'ila kotun duniya kan kisan ƙare dangi da take, saboda a yanzu haka ɗin nan maganar da muke da ku, yaƙin da ake yi a Isra'ila an ɓarar da rayukan mutane sama da mutum 25,000. To kotu dai ta yanke hukunci ƙarƙashin ƙarar da ƙasar Afirka ta Kudu ta kai mata. Sannan kotu ta yanke hukuncin bata yarda da tsagaita wuta da Isra'ila ke ƙoƙarin yi ba, dole za a ci gaba da wannan yaƙin, amma kuma sai dai ta jama Isra'ila kunne kan kisan ƙare dangi da take a Palestine. Sannan kuma ta ce dole ne Isra'ila ta jama sojojinta kunne saboda kisan da suke a Palestine ya yi yawa, suna kashe ƙananan yara da kuma mata, kuma wannan ya saba ma dokar yaƙi kamar yadda kowa ya sani. To za a ci gaba da wannan yaƙi, amma kuma sai dai ba za a ci gaba da kisan ƙare dangi kamar yadda Isra'ila take ma Palestine ba. Manya-manyan dai mutane sun fito daga duniya suna yin magana akan wannan yaƙi da ke faruwa, kamar shi shugaban ƙasan Isra'ila. An jima zan kawo muku cikakken rahoton da yadda kowanne daga cikin ya tofa albarkacin bakin shi. Amma kafin nan, ku me ra'ayinku dangane da wannan yaƙi da yake ta faruwa? Ko a ganin ku tsagaita wutan da aka ce a yi shine mafita, ko dai abin da kotu ta yanke na cewa ba za a tsagaita wuta ba, za a ci gaba da yaƙi amma kuma za a daina kisan ƙare dangi da ake ma Falastinawa, a daina kashe musu yara da mata da tsofaffi? Ko a ganin ku me ra'ayinku dangane da wannan? Sannan kuma Allah ya ƙara kare musulmi a dukkanin inda suke.